قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, masu sauraron mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwaya ta farko ta Warsha Annafi min tariq Lazraqa, riwaya ta biyu ta Hafsa an Asim min tariq Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin kunce-kuncensu na ɓangaren tajwidi da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu wanda zai mana karatu da riwaya ta Warsha Annafi min tariq Lazraqa shine Aramma Ahmad Mujahid. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تامروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون. وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين.
Wannan ita ce riwaya ta Warsha Annafi min tariqi Lazraqa wadda muka saurara daga bakin Ahmad Mujahid. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafsa an Asim min tariqi Shatibiyya daga bakin Aramma Yusuf Umar. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون. وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qala alladhina istakbaru lil ladhina istud'ifu, waɗanda suka yi girman kai, wato a jawabin da za su yi ma waɗanda suka bi su ranar tashi alƙiyama shine a nahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum. Mun yi bayani a shirin da ya gabata cewa waɗanda masu rauni suka bi waɗanda suka ɓatar da su ranar tashi alkiyama za su ce don me kuka ɓatar da mu? Su kuma waɗanda aka bi su, wato wanda suka dulmiyar da wanda suka ɓace ɗin, za su ce a nahnu sadadnakum anil huda, shin yanzu mu ne muka kange kuwai daga gane addinin musulunci a duniya? Ba'da idh ja'akum, bayan ya zo muku, za su ce bal kuntum mujrimin, a'a magana kuke, dama dai wato ku mujrimai ne, wato ba ku da niyan yin imani. Wa qala alladhina istad'ifu lil ladhina istakbaru bal makru al-layli wan nahar idh ta'murunana. Waɗanda suke masu raunin wanda suka bi wato waɗancan suka batar da su za su ce masu a bal makrul laili wan nahar, wannan magana kawai kuke mana yanzu, kuna mana wayau ne da dabara da barbaru ne kuke yi, wannan makirci ne irin na dare da rana wato kuke mana. Amma a duniya ko kuka yaudare mu, kuka ha'ince mu, kuka ce idan muka bi ku za ku tsamar da mu daga wuta zuwa aljanna, gashi yau kuma mun zo dukkan ku wato kun barranta daga gare mu. Idh ta'muruna an nakfura billah, kuna mana umarnin mu kafurce wa Allah a duniya, kun yi ta mana wayo da hikimomi, muna shirka, haka za su dinga cewa muna bidi'o'i, wa naj'ala lahu andada, muna haɗa shi da wasu kishiyoyi wajen bauta, wato shirka kenan. Shi yasa duk wanda za ka je wurinsa ya ɗora ka akan abin da yake saɓo ne na Allah, to kada ka masa biyayya ko shi waye. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati Allah azza wa jalla, innama ta'atu fil ma'ruf. Wajen saɓan Allah babu biyayya, babu ladabi da biyayya, ko shi wane ne, duk girman shi, duk matsayinsa a duniya, kakka mai biyayya. In zai sa bindiga ya harbe ka ne, ya sa ya harbe ka, ka mutu ka yi shahada. Ana biyayya ne wajen wato abin da yake bai saba wa Allah ba ko manzansa. Yasa hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbata cikin sahihain da sauransu, a da siyag da yawa, La ta'ata li makhluqin, innama ta'atu fil ma'ruf, la ta'ata fi makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ga asalin kissan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabin rahma ya tura wasu tawaga zuwa wata muhimma. Suna cikin tafiya, ya naɗa masu shugaba. Sai shi shugaban nan nasu sai ya ce masu, ya hura masu wuta. Sai ya ce to duka su shiga wutan nan. Dukan suka za su shiga wuta. Sai wasu suka dare, suka ja da baya, suka yi rejecting, suka ce su ba za su shiga ba. Ta ya za a yi mun guje ma wuta mu shiga wuta, tunda mun karɓi addinin musulunci, mun yi imani tsoron shiga wutan jahannama, kuma yanzu ya zo ya ce mu shiga wuta? Suka samu rikici tsakanin su, gardama. Da suka dawo sai suka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai Annabi ya ce da a ce kun shiga wutan nan da kuka je shiga, ba za ku taɓa fitar ta ba har abada, har tashin ƙiyama ko kuna cikin wutan jahannama ne. Sai Annabi ya ce innama ta'atu fil ma'ruf, wato la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Annabi ya ce da'a ana yin sa ne wajen abin da yake bai saba wa Allah ba ko manzansa sallallahu alaihi wa sallama. Ranar tashi alkiyama wanda ka biye masa ya dulmiyar da kai, ya batar da kai da shirka, shirkiyat, abubuwa na shirka na haɗa Allah da wani. Ka je wani suka ce kana neman biyan buƙata, ya ce zai biya ma bukatan. Wannan kuskure ne. Ko ya ce yana da wani laƙani da zai baka, laƙanin nan in ka yi shi dukkan wata arzikinka zai buɗu, wannan yaudara ce. Ko kuma kana ɗalibi ya ce zai baka wani laƙani, za ka ji kawai hadda na shiga, kawai da ka yi karatu ya shiga. Wannan duka menene? Yaudara ce. Wata ran wani ya taɓa ce mani tun muna karatun allo, ya ce mani akwai laƙani da zai bani na maganin yunwa ne. Ya ce da na ji yunwa in karanta wannan laƙanin zan ji cikina ya cika. Ya bani na yi na yi amma ba na ji wato ciki ya cika. Na zo na same shi, ya ce kai ban dai daidai ba ne, in je in ƙara. Da ƙarshe ne na gane wannan mutumin yaudara ta kawai yake. An gane ko? Na gane cewa maganin yunwa kawai ka narki abinci, amma babu wani laƙani da za a ce laƙani ne na maganin yunwa. Wa asarru nadamata lamma ra'ul azab. To ranar tashi alƙiyama, asarru a nan min af'al al-addad ne. Lokacin da za su ga kansu cikin wannan halin za su bayyanar da me? Wato nadamansu idan suka ga azaba. Lamma ra'ul azab wa ja'alna al-aghlal fi anaqil ladina kafaru, za mu sanya mari a wuyoyin waɗanda suka kafircewa Allah, a ɗaura wuyansu a haɗa da me? Wato da ƙafafuwa a larabci kenan, an gane ko? Kuma da hannaye. In aka ce al'aglal shine duk abin da za a haɗa hannun mutum da wuyansa ko ƙafa da wuya a ɗaure, haka za a yi makafarai ranar tashi alƙiyama. Allah tsare mu. Idan aka ɗaure su sannan sai a jefa su wutan jahannama. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Shin akwai wani sakamako da za a masu face abin da suka kasance suna aikatawa? Wato duk abin da suka gani wannan abu ne wanda yake wato sakamakon aikin da suka aikata. Wa ma arsalna fi qaryatin, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ba mu tura ba a cikin wata alƙarya min nadhirin, daga mai gargaɗi, illa qala mutrafuha, face masu ni'iman cikinta, masu wadata da mulki, Face kaji suna cewa inna bima ursiltum bihi kafirun. Abinda aka turo ku da shi mu mun kafirce masa, wal iyadu billah. Wato a gabaki ɗaya dama wanda suka fi kafircewa wa'azi, suka fi yin girman kai da taurin kai, su ne masu kuɗi da masu mulki. Shi yasa Abu Sufyan kisansa lokacin da ya je Sham da sarkin Rum, bayan ya koro masa menene musulunci da sauransu, sai ya ce wannan mutumin da ka ce annabi ne, shin tambaya zan ma, manya suke bin shi ko talakawa? Sai ce a talakawa ne. To kaga tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam za ga mafi yawancin bayan Allah masu biyayya ga Allah da da'a za ga talakawa ne. Saboda ɗabi'an wasu masu kuɗin da mulki shine giyan mulki da giyan kuɗi ke ibansu, sai su dinga taurin kai, su dinga girman kai. Wasu ma suna ganin babu mutuwa, suna ganin babu hisabi, duk haka suke gani. Allah ya tsare mu daga shiga cikin wannan jarabawa. Wa qalu, suka ce nahnu akthar amwalan, mu muka fi yawan dukiya, wa auladan, da kuma ‘ya'ya, wa ma nahnu bi mu'azzabin, saboda haka ba za a mana azaba ba. Abinda su wato masu kuɗin suke faɗa kenan, Annabi ke ba da labari. An gane tun kafiran Maka fa lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kun ga the same abin da, the same thing da abin da na yanzu suke yi. Tunda mai kuɗi yana ji da kuɗinsa, ‘ya'ya kuma haka, zai aure matan da yake so kowane lokaci, ya saki wanda yake so. Wani sai ya aure 20, 30 a rayuwansa, ga ‘ya'ya birjik, sai ya dinga alfahari da su. Allah subhanahu wa ta'ala da yake ce qala alladhina istakbaru, wannan kafin tana cikin harufan hams wanda wajen faɗanta ana so a ji iska. Qala alladhina istakbaru shine ma'ana hams, jarayanun nafas inda nutq bil harf, yani alhawa albasita, dan iska kaɗan, wannan shine hams. Lilladhina stud'ifu, ana ɗaura dadin sosai. A nahnu sadadnakum, wannan qalqalatu sughra ne. Anil huda ba'da id ja'akum, maddul wajib almuttasil. Mun yi bayanin maddul wajib almuttasil. Duk yayin da aka samu harafin madda da hamza a kalma ɗaya ana kiransu maddul wajib almuttasil. Bal kuntum mujrimin, qalqalatu sughra. Wa qala alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru bal makru al-layli wan nahari yamala taqlil wa dhurra li warshin bayna bayna wa fi arakahum wa dhawati ya law al-khulfu jubbila. Bal makru al-layli wan nahari إذ تامروننا ورش حفص إذ تأمروننا أن نكفر بالله، نك با نك با إن كتير نك كسكري نك نك حمص. ونجعل له أندادا، أندادا وأنا مد العوض ني، وأنا صلة طويلة. ونجعل له أندادا. حفص طريق الشاطبية هو جاشي ورش الشدة. وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا. ورشنا ده نقل أنا مي بيان شرط النقل قدا أكني حرف يكسن مي دوري صحيحي واتوبا مي إلا با سنن يزوق أرشان كلمة الأغلال ال كن لام تازوق أرشان كلمة صحيحية sannan mai ɗauri shine wa harrik liwarshin kulla sakinin nakhirin sahihin بشكل الهمز واحذفه مسهلا. في أعناق الذين كفروا مد الواجب أو ورش جائزة حفص. هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها. من نذير إلا أقوي نقل أنا وجن ورش حفص كما إظهار يكرش إظهار الحلق. إظهار الحلق ينادى حرفه ولا شدة. أخي هاك علما حازه غير خاسر. همزة ده هاء ده عين ده حاء ده غين ده خاء. Duk yayin da suka zo bayan nunun ɗaurarriya ko wasu guda fitata ne ko dammatani ko kasarata ne Ana yin izhar al-halqi. An kira shi izhar al-halqi saboda harufan gaba ɗaya suna fita ne daga makogaro. Da hamza da ha'un ƙasan makogaro, ainun da ha tsakiya, gainun da ha saman makogaro wajajen harshe. Na fata an gane. To saboda haka alamansa a rubutun Alƙur'ani, kamar yadda muka ce min nadirin illa, wanda ya kalla zai ga tatabu a tarakubul harkataini, tarakub wato haɗuwan harfa guda biyu a wuri ɗaya daidai da daidai. A wajen nunin kuma wado alamatu sukun ala nun. Man amana inna bima ursiltum bihi kafirun. Warshi yana siran tarawa ana kafirun. Ƙa'ida ne na warshi, inda aka samu ra'un ta zo da fata ko don ma in dai abin da ya riga ya ta mai kasara ne siranta ke kafirun. ورقق ورش كل راء وقبلها مسكنة يا أو الكسر، أو الكسر موصلة. ولم يرى فصلا ساكنا سوى حرف الاستيلاء سوى الخاء فكمل وفخم في الأعجم وفي إرم وتكريرها حتى يرقق مرتلا، يرقق مرتلا ويرقق مرتلا. وفي شر عنه يرقق كلهم وحيران بالتفخيم بعد تقبل. زوا قرشان بابي. وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين. وأنا إدغامات أنا كرنسو ناقص شيكما ألاما الضبط المصحف تتابع الحركتين kamar yadda za mu gani fata ne guda biyu amma ɗaya na bin wani, shine tatabu. Kuma ma'a wadi alamati shadda ala alwaw awliya. Saboda yanayin lokaci nan za mu tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu abin da muka faɗa albarka, ya sa zamana karɓe gare shi abin da muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.